Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yan kwakwafi ya gano cewar ashe-ashe tsohon shugaban Boko Haram Abubakar Shekau kwarkwarori 83 ne da shi zamanin yana warkajami a Sambisa. Idan kun biyo ma cikin shirin za ku ji yadda ake karan batta uwar barai ana uwa kuturwa kaka maiya tsakanin wasu 'yan fim da wani malami mai zafin yawo. Ita kuwa hukumar ilimin firamare ta jihar Kano ta ce duk malamin da ya karɓi takardar ƙarin girma kuma bai ga an ƙara masa ko sisin kwabo albashinsa ba, to takardar tasa ta jabici ya faɗa hannun 'yan walawala. Kaji masu abu da abinsu, 'yar garuwa ta hango hadari. Kowa ya daɗe a duniya zai ga da ɗau wani totoyis wato kunkuru ya yi bikin cikarsa shekara 190 a duniya. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne yake farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Domin kuwa lokacin da hukumar tsaro ta farin kaya ta bayar na a kawo ƙarshen matsalar man fetur ya ƙare. Amma kuma a Kano dai da ma wasu jihohin musamman a arewacin ƙasar nan babu wata alama ta samun sassauci kan wannan bala'i na ƙaranci da ta'azzarar farashin na man fetur. Rahotanni sun bayyana cewar akwai gidajen mai da dama da a yanzu suke sayar da man a samfurin bumburutu, inda suke juya lita yadda suka ga dama. Tun ana sayar da man akan farashin naira 190 har ya koma naira 200, ya ƙara daka tsalle ya koma naira 260. Yanzu fa zancen nan da nake muku ya cike naira 300 a kowace lita. Wasu gidajen man ma sun ƙara akan haka. Wannan yanayi dai babbar matsala ce ga talakawa, domin dama ai su ne asfalar safilina. Birkiloli da leburori da masu dogaro da albashi zalla da ƙananan 'yan kasuwa waɗanda ake yi wa kuɗin goro ana musu taken 'yan rabba naka wadata mu. Yawancin irin wannan rukuni na al'umma su ne ke ɗanɗana kuɗarsu a irin wannan yanayi. Galiban gidajen mai da tsada suke sayar da shi samfurin bumburutu. Shin a ina suka samu man? Shin nasu babu sabsidi ne? Me yasa wasu gidajen man 'yan kaɗan suke sayar da shi akan farashin gwamnati? Kuma wai shin ita hajiya gwamnati bata san ana sayar da man a wancan farashi ba ne? Lalurori da dama dai na rashin lafiya, babu kuɗin magani, tsadar kayan abinci, shinkafa kwano ya doshi naira 2,000 da sauran matsaloli su ne a yanzu suke galabaitar da talakan ƙasar nan. Shin me yasa ba za a bar shi haka ba? Sai an bari matsalar man fetur ta ƙara ya galgala shi. Wakilanmu sun shiga gari don jiyowa daga bakin mutane yadda ababen hawa suka yi karanci da yadda suka yi tsada a dalilin wannan matsala ta tsadar man fetur.
Tun ƙarhe 1 na dare nake nan ina jiran layi. Ƙarhe 11 na shigo garin ga daga Sokoto. Na zo na shiga layin ga na shan mai ƙarfe 11 tun ƙarhe 1. Idan muka sauke lodi katun da yanzu inda babu shan man gada tun jiya duk tun cikin daren nan zan ja lodi in koma.
Saboda matsalar mai ɗin nan daga Sokoto zuwa nan na sha man naira 32,000, kuma ga nan ya ƙare, kuma sai in kwana biyu, uku, huɗu ban samu man ɗin nan ba.
Sai da layi ya zo gab da mu aka tashi. Bako ne ni da Gwarza na zo nan gurin. Abin da ya shigo da ni in samu wannan man. To amma kawo har yanzu dai ga mu akan layi, ba mu san ba yau Allah zai ba mu dama mu sha koko.
Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban dillalan man fetur a jihar Kano. Ya yi mana ƙarin haske kan yadda ake ƙoƙarin shawo kan wannan matsala.
Mun yanzu wannan man da ake gani muna siyan shi a gurin da muke siye, muna siyan wannan man a Warri, Kalaba, Lagos, Port Harcourt, muna siyan shi 200 da kusan 40. Wannan abin yana damun mu ma ƙwarai da gaske, ba ma jin daɗi. Ya danganta, ki sani cewa shi wannan man da kike gani ba a nan Kano ake loda shi ba, kuma private depot ake zuwa a siyo, ba wai mai ba ne wanda yake zaka shiga depot ta NNPC wanda su farashin su yana nan yanda yake ka siya. Waɗancan mutanen 'yan kasuwa ne.
Bashir Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa reshen jihar Kano. To wannan kenan. Da wannan kuma bari mu leƙa kotun musulunci da ke zamanta a PRP, inda ta aike da wata budurwa gidan gyaran hali bisa zarginta da haɗa baki da wani soja suka firgita saurayinta tare da neman ya biya su naira 500,000 ya fanshi kansa. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An gurfanar da Ramla Kabir da Nasir Ismail a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto musu ƙunshin tumar, wato haɗa kai da tsoratarwa, wanda ya saba da sashi na 120 da 227 na kundin shari'ar musulunci. Kuma bayan karanto musu sun musanta, ana da zargin sa da kiran wayar saurayin ita Ramalat mai suna Malam Muhammad, inda suka haɗa kai da wani soja suka ce sai ya bata kuɗi har naira 500,000, idan ba haka ba za su ɓatar da shi. Hakan yasa aka gurfanar da su a gaban kotun. Kuma kotun ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin gabatar da shaidun masu gabatar da ƙara. Shi kuma sojan a miƙa shanun sojoji don bincikensa.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Gabasawa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kamal Haruna Durumin Iya, 'yan sanda ne suka gurfanar da wani mutum mai suna Siraju Abdullahi bisa kunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da sata, kuma bayan karanto masa ya musanta. Ana da zarginsa da shiga gonar makwacinsa mai suna Safiyanu Adamu ya kuma ɗauke masa tunkiya ta kimanin naira 50,000. Haka kuma aka sake gurfanar da shi da wata takardar tare da tuhumar makamanciyar waccan, inda ake zargin ya sace wasu zabi guda 17 waɗanda kuɗinsu ya kai kimanin naira 70,600. Bayan karanto masa ya musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin gabatar da shaidu.
Kotu.
To Allah ya kiyaye, ya faɗa hannun kura kenan. To a nan kuma hukumar lura da kotunan jihar Kano ta ce tana ci gaba da ɗaukar matakai domin inganta harkokin shari'a da jin daɗin makaraya a jihar Kano. Babban magatakardar hukumar Prince Abdullahi Ado Bayero ne ya shaida wa Freedom Radio cewar ba su daɗe da kammala wani taron ƙara wa juna sani ba a tsakanin alƙalan kotuna daban-daban da lauyoyi da sauran masu ruwa da tsaki da nufin magance matsalolin da ke zamewa shari'a tuƙin tuwon tulu a jihar Kano. Sai dai ya ce a yanzu babban abin da ke ciwa ɓarin shari'a tuwa ƙwarya shine rashin tabbatar da aiki da dokar baiwa sashin ikon cin gashin kansa, wanda hakan ya sa koyaushe sai sun jira sashin zartaswa ya ba su kuɗi domin aiwatar da ayyukansu.
Wato matsalolin da muka ga sun fa damu mutane kamar matsalar daɗewa ana yin shari'a. Mutum ya shigar da shari'a, shari'an nan ta daɗe. Wannan yana cikin matsalar da muke da shi. Mutane suna mana ƙorafi akan cewa ana karɓar musu kuɗaɗe, wato kamar cin hanci da rashawa. To wannan shi ma babbar matsala ce wadda muke ƙoƙarin Allah yadda ita ma mu warware ta a shari'a. Babbar kuma matsalar da muke da ita gabaki ɗaya shine rashin zama wato independent, wato cin gashin kanmu ma'aikatar shari'a. Ya zama da cewa kullum muna neman wani abu sai mun tafi wajen gwamnati mun ce ta mana. Kamata ya ce kuɗin mu yana zuwa kai tsaye wajen mu. To an dai yi doka, amma dai har yanzu a takarda take.
Yarima Abdullahi Ado Bayero kenan, magatakardar hukumar lura da kotunan jihar Kano. To anan kuma sakataren attajira Hajiya Mariya Sunusi ɗan tata ya soki lamirin kalaman wasu shaidu da suka ce sun shaida lokacin da dogarawan da ke baiwa attajirar tsaro suka ja tunga tare da zaro wani mutum daga cikin motarsa suka kuma naɗa masa na jaki. Idan ba ku mance ba, a shirinmu da ya gabata mun kawo muku korafin wasu mutane daga kan tuntuburin Koki da suka ce sun sha mamakin yadda aka nuna izza wajen zaƙulo wannan mutum daga cikin motarsa aka kuma lakaɗa masa duka a bainan nasi. Sai dai a martaninsa sakataren Hajiya Alhaji Mahmud Mustapha ɗan tata ya ce kalaman mutanen ba komai ba ne face shewar dila da sukar ra'ayi. Don kuwa shi wancan direba da ake maganarsa shi ne ya ringa biyo tawagar ta Hajiya tun daga Dakata, yana tafiya yana zazu, ya kurɗa nan ya kurɗa nan, har sai da ya musu katankata na wai mutuwar bakin almuru. Don haka ne ma jami'an suka ja tunga da suka ga zazun nasa yayi yawa, suka fito da shi suka ɗan sassama shi tare da miƙa shi Bompai domin dai a ci gaba da gashi. Ga sakatare.
Bayan da za a ce mutum yana tafiya da masu tsare lafiyarsa, ka zo ka kutsa ka ce sai ka shiga tsakiya, idan dai ba wani abu ne ya kawo shi ba. Ga DSS a gaba, ga motar ta, shi kuma ya kutsa ya shiga bayan motar ta. Kuma me ya kawo shi? Me yasa sai ya shiga bayan ta in dai ba da wani dalili ba? Sakon mu da al'umma, muna so lalle koyaushe duk abin da ya faru irin wannan su ringa yi tsakani da Allah, su ringa alƙalanci na gari. Shi wannan yanzu wanda yake magana cewa Allah ka da wani shegen duka, shi ba ganin sai ba. Ga ni gashi ya zo yana dama ya ce da Allah ya haƙuri, an dake shi haƙiƙa.
To za mu ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sanda kan inda binciken su ya tsaya kan wannan batu, amma fa wani hanzari ba gudu ba. Shin idan irin wannan ta faru, ya halatta jami'an tsaro su sassama mutumin da suka zarga da laifi bayan sun rigaya sun kama shi a hannunsu? Dillalin wada dai an ce shi ya san kuɗin jariri, don haka za mu miƙa wannan tambaya ga ahalin zikiri a fannin sanin doka.
Shi kuwa wani hadimin gwamnan jihar Borno ya bayyana cewar sun sha mamaki bisa yadda wasu tubabbin 'yan Boko Haram suke ba su labarin cewar kafin ƙunar baƙin waken da ya yi, tsohon shugaban ƙungiyar nan ta Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad da ake wa laƙabi da Boko Haram, wato Malam Abubakar Shekau, sai da ya mallaki 'yan mata zuƙaƙa da ke zaman ƙwarƙwarori ko saɗaka a gare shi har guda 83. Hodijan. Hadimin na gwamna Zulum mai suna Abdullahi Ishaq, wanda ke zaman mashawarcin gwamna akan harkokin tsaro, ya ce sun fara tattara waɗannan bayanai ne tun a shekarar bara, inda 'yan Boko Haram ɗin da ke basu labarin suka watsar da makamai suka tuba. Ya ce ya ji batutuwa iri-iri masu kaɗa hanta dangane da rayuwar Shekau, da ma yadda suka ce ya yi ƙoƙarin ɗora su akan waccan mummunar turba. Ya ce a lokacin da yake tattaunawa da waɗannan tubabbu ne ya ji wannan labari na ƙwarƙwarori har 83. Har ma kuma yake cewar a duk sanda aka yi garkuwa da mutane, to malam yakan tsaya ya duba a cikin matan ya zaɓa ya darji, ya ce a ware masa waɗannan, sai su ma su shiga cikin lissafi. Har ma suke cewar dalilin da yasa yake sawa suna yakar mutane shine yadda galiban shugabanni ko alwala ma basu iya ba balle sallah. Har ma yake ƙara jan hankalinsu kan su yi yaƙi su mutu a fagen fama, za su sami 'yan matan aljanna kyawawa, alhali shi ya zaɓi kyawawan duniya ya yi ciki da su. To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A nan kuma ƙungiyar Almutasaddiqun Charity Foundation da As-Salihat Group suna farin cikin gayyatar al'umma zuwa jerin lakcoci da suka shirya mai taken kan mage ya waye, don faɗakar da mata kan yadda za su zaɓi shugaba na gari. Malamai masu jawabi kashi na ɗaya wanda za a yi ranar Talata 13 ga watan da muke ciki sun haɗa da Dr. Muhammad Hadi Musa mai gabatar da shirin rayuwar ɗan Adam a gidan rediyo. Maudu'i kuma shine muhimmancin ƙuri'arki wajen zaɓen shugaba na gari. Sai kuma kashi na biyu ranar Talata 20 ga watan na Disamba. Malama mai jawabi Malama Hauwa Ado Ibrahim, tsohuwar shugabar ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa reshen jihar Kano. Maudu'i kuma shine siffofin shugaba na gari. Sai kuma kashi na uku ranar Talata 27 ga watan na Disamba. Shi kuma malami mai jawabi Dr. Abdulkadir Ismaila Kabara, babban limamin masallacin Faruku Unguwa Uku. Maudu'i kuma gudunmawar mata a wajen zaɓen shugaba na gari. Za a yi dukkanin waɗannan lakcoci da ƙarfe 4 na yamma a ɗakin taro na makarantar SAS da ke nan Kano. Don ƙarin bayani a kira lambar waya 07067338759. Kamar da aka sani dai, da yawan malaman firamare yakan samu ƙarin girma daga wani mataki zuwa na gaba. Kuma irin wannan lokaci akan yi wa malami ƙarin kuɗi ne a cikin albashinsa sakamakon wancan girma da ya samu. To amma yanzu haka da yawan malamai suna da takardu na ƙarin girma a hannunsu, amma kuma fa ƙarin girman ya tsaya iyakarsa akan takarda, babu ƙarin kuɗi. Duk kuwa da wannan kebur da ake karɓa. To amma shugaban hukumar ta ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, Dr. Ɗanlami Hayyo, ya bayyana cewa duk malamin da yake riƙe da irin waccan takarda ta ƙarin girma kuma bai ga kuɗi a cikin albashinsa ba, to fa takardarsa ta tsire ce. Dr. Ɗanlami Hayyo ya yi wannan furuci ne yayin wata hira da wakilin Nura Bello.
Ai bai kamata ma su samu a takardar ba, tunda ya kamata a ce mai girma gwamnan jihar Kano ya yi approving a basu a takardar ma, sannan kuma sai a basu a takarda kuma a su gani a albashin su a account ɗinsu.
Yanzu ba su gani albashin.
Takardar ma ya ta ƙarin albashi ma fake ce, domin sai da approval ɗin mai girma gwamna ake.
Dr. Ɗanlami Hayyo kenan, shugaban hukumar ilimin firamare ta jihar Kano. Can kuwa daga tsibirin kudancin Atlantika wani kunkuru ne aka yi bikin cikarsa shekaru 190 a duniya. Ko da yake a yanzu wannan kunkuru ya tsufa ƙwarai har mata kai ya makance, amma dai yana cikin ƙoshin lafiya don ko yana iya jin ƙanshi da wari. Wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi tana da cikakken bayani.
Kunkurun mai suna Jonathan, wanda ya shafe ƙarni 2 mai wuyar gani, na yin bikin cika shekaru 190 a duniya, kuma dama tuni ya shiga cikin kundin adana ababen tarihi na duniya. To dama dai wannan kunkuru yana zaune ne a fadar gwamnatin Southern Atlantic Island. Hakan ne ya sanya gwamnan ya jera kwanaki 3 yana zuwa ya masa jinjina, baya ga gagarumin biki da ya sa aka shirya masa. Wata majiya ta bayyana cewa an ba da kyautar Jonathan tun 1882, inda aka miƙa wa Sir William Gray a matsayin kyauta. Ko da yake binciken likitoci ya nuna cewa Jonathan a yanzu ya yi tsufan da har baya iya gani da idanuwansa, amma yakan jiyo ƙamshi kuma yana iya cin abinci da bakinsa.
To an gaishe ki Zinnira.
Kan Salama, wata baiwar Allah budurwa wacce shekara da shekaru ta daɗe a cikin wani yanayi na rashin lafiya, har ta kai hanjinta ma a waje yake, an tare shi a leda. Wannan baiwar Allah dai tun farko, idan ba ku mance ba, mun sha baku labarin yadda mahaifinta tun yana da rai ya kai ta ƙasar Indiya aka yi mata aiki. Kuma bayan sun dawo da zimmar za a ƙara komawa a ƙara yin wani aikin kaso na biyu, sai Allah ya yi wa mahaifin nata rasuwa. Don haka ta ci gaba da rayuwa a cikin wannan yanayi na wannan ciwo. Daga lokaci zuwa lokaci akan yi mata wata allura mai tsada wacce ake kashe ₦50,000 kafin kammala ta. Kuma a yanzu ta kai cewa sai an ƙara komawa ƙasar waje domin yi wa wannan budurwa aiki. Kuma ta samu waɗanda za su ɗauki nauyinta domin kai ta wannan ƙasa ya mata aiki, amma kuma kuɗin fasfot ne ta ce har yanzu ana nema ba a samu ba. Da haka take roƙon bayan Allah ko za a taimaka a samu bawan Allah da zai biya mata kuɗin wannan fasfot ɗin. To Allah ya bada ikon taimakawa. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani yaro mai suna Musa Isa, wanda wani mara imanin direba ya kaɗe shi ya kuma yi tafiyar sai bar wannan yaro ɗan shekara 15 a cikin lalura, har ta kai lakarsa ta taɓu. Mahukuntan asibitin ƙashi na Dala suka buƙaci ₦261,000 a matsayin kuɗin da za a yi wa wannan yaro Abdullahi Hussein aiki. Kuma yanzu haka zancen nan da nake muku, mahukuntan asibitin ƙashin na Dala sun sallami yaron, ma'ana sun kore shi, sun ce tunda babu kuɗi sai ya koma gida. Don haka danginsa suka shigo suna roƙon bayan Allah a taimake su a ceto rayuwar wannan ƙanƙanin yaro. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah shi ma mai suna Nura Adamu, wanda shi ma dai hanjinsa yake a waje, ta nan yake yin bayan gida ta wajen. Mahukunta na neman ₦155,000 domin yi masa aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Shi ma danginsa sun ce ba su da hali, da haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta Yahaya Buhari, wanda shi ma dai mahukuntan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka ce za a yi masa tiyata, amma ana buƙatar ₦330,000 a matsayin kuɗin wannan aiki. Dangin sun ce ba su da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Ballaji da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wannan da taimakon Abdulrahman Ado Baba na Bola suka sarrafa na'ura domin dai sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.